To muna gaya al'ummar jihar Kano, mun shigo jihar Kano mun karɓi ta yau 29 ga wata. Cikin ikon Allah za mu yi al'ummar jihar Kano abin da suke buƙata. Yau idan ka je Indo, tun daga Ƙofar Mata, tun daga Mandawari, tun daga Nasarawa, tun daga duk inda ka shigo, ba ga ɓarawon waya ko kwacen waya. An yi taro lafiya, an gama lafiya. In ma da akwai shi, wallahi ɓuya yake, saboda canji ya zo a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Kano ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muke faɗakarwa kuma a kwanan baya na faɗawa al'ummar jihar Kano a wannan kafa cewar nan da kwana 7 da ikon Allah, kamar yadda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce bai san da zai handan oba ba, kuma ya ce tangal tangal ake. Kuma na gaya wa al'ummar jihar Kano matsaloli da Ganduje zai fuskanta guda shida. To cikin ikon Allah ta ƙarshe ta shidan da na faɗa, yau Ganduje ya same ta. Domin a jiya da daddare ikirawo Injiniya Abba Kabir Yusufa ƙarfe 9 ya ce zai karɓi mulki. Wani doka ba ta ce haka ba. Doka ta yi 29 May, 29 ga watan 5 shine ranar ba da miƙa mulki. To ƙarfe 9 muna 28, shi za mu girma Injiniya Abba ya ce shi ba zai kare doka ba. Ya gudu ya bar gari, ya bar Usman Alhaji sakataren gwamnati. Yau da safe muka je muka karɓi duk abin da muke ganin an karɓa. Wannan taro da za a yi na rantsar da Ahmad Bola Tinubu, ba a bashi kati na shiga VIP ba. Katin da aka bashi na ordinary ne wanda kowa zai shiga, irin benin da Aminu Black ya hau, irin sa Ganduje ya hau. Domin da Aminu Black da Ganduje duk irin su ɗaya da su ɗan garin nan. Yau muke godewa Allah, mu muke kira ga al'ummar jihar Kano, musamman masu kiraye-kiraye, tsofaffin kansiloli da kansiloli masu ci. To ina ba ku shawara, ku kwantar da hankalinku. Maganar Abba biya wani abu na bashi akan harkar kansiloli, wannan babu ita. Domin duk yaƙin da zan yi akan Ganduje ya biya mu haƙƙinmu, bai biya ba. To Abba yanzu abin da aka samu yanzu haka, mai girma Profesa Hafiz Abubakar, lokacin da Abba zai sa hannu a wannan karɓar mulki ɗazu, sai da mai girma Abba ya miƙa profesa, domin masani ne, ya yi deputy gwamna, kuma shi ya karɓi mulki a hannun Ganduje da Kwankwaso a baya. Yanzu haka sannan isa Abba ya sa hannu. Duk abin da kuke tunani badakalar da aka samu a yanzu a jihar Kano, sai an yi wata 6 ba a gama gano matsalolin da Ganduje ya haifa a jihar Kano ba. Saboda ka Injiniya Abba Kabiru Yusuf za a ja layi a kafa kwamitoci na masana su je su cigaba da bincike da abubuwa, shi kuma ya dora akan ayyukan alkhairi. Daga yau Abba ma yanzu haka ya tafi Kiru, wannan makaranta wacce za a kai yan daba da yan shaye-shaye, duk harkar daba a jihar Kano daga yau ta zo ƙarshe.
Yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara.
A yawancin kalaman ku kuna cewa abubuwa da tsohon gwamna Ganduje ya lalata ko ya tafi da su ba daidai ba. Shin wai waɗannan abubuwa ne aka yi a Kano ba daidai ba?
In dai kai ɗan Kano ne, ai ba sai maka jawabi ba. Yanzu shara kadai a jihar Kano kadai a unguwanni faɗi suke ba za su ɗebe ba. Aika aika da aka yi a jihar Kano ba za su lissafu ba. Manya manyan ma'aikata yanzu haka yana Kiru, babban famanin sakatare ta ma'aikatar ilimi, idan ka ji kukan da take a wurin, ita kanta sai suka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To muna gaya al'ummar jihar Kano, mun shigo jihar Kano mun karɓi ta yau 29 ga wata. Cikin ikon Allah za mu yi al'ummar jihar Kano abin da suke buƙata. Yau idan ka je Indo, tun daga Ƙofar Mata, tun daga Mandawari, tun daga Nasarawa, tun daga duk inda ka shigo, ba ga ɓarawon waya ko kwacen waya. An yi taro lafiya, an gama lafiya. In ma da akwai shi, wallahi ɓuya yake, saboda canji ya zo a jihar Kano.
A yawancin kalaman ku kuna cewa a badakalar da kuke zargin tsohon gwamna Ganduje da ita za ta ɗau tsawon lokaci kafin a shafe ta a jihar Kano. Shin baka gani kuna sace wa talakawan Kano na Ƙwarin gwiwa da suke da shi akan sabon gwamnan ku Abba Kabiru Yusuf
Yanzu abin da Abba zai sa gaba guda huɗu ne. Matsala ta farko da Abba zai fara tunkara, matsalar lafiya, harkar ilimi, harkar ruwan sha. Wannan ba za a saurara ba. Matsala kuma ta huɗu wacce Abba zai tunkara, matsalolin ma'aikatan gwamnati na bogi da waɗanda ba sa zuwa aiki da kuma 'yan fensho da aka cutar da garatutunsu. Duka Abba zai sa wannan abubuwan a gaba domin a taimaki al'ummar jihar Kano, domin mutane suna nan bila adadin suna kwance a gidaje, sun gama aiki shekara 35, shekara 40, amma haƙƙinsu yau shekara 8 ba a biya ba. Mu da muke 'yan siyasa muke aiki da kansiloli, to in ma zan roƙi alfarma a gurin Abba, na yadda mai girma Abba ya biya tsofaffin kansiloli da suka yi aiki zamanin Kwankwaso, amma wanda muka yi 2018 zuwa 2021 da kuma wanda suka karɓa 21 zuwa yau, to wannan mu a ƙyale mu sai bayan shekara 4 in ma za a biya. Kuma sai mun zo mun taimaki Abba idan Abba yi nasara, Abba kuma Abba zai nasara. Yau muna gode wa Allah ga dukkanin baƙi da suka zo da ƙasashen Afirka, ƙasashen Turai, ƙasashen jihohi na Najeriya, musamman jihar Kano da 'yan gida da aka shigo aka yi wannan taro lafiya aka gama lafiya. Da ikon Allah ba za mu ba wa al'ummar jihar Kano kunya ba, domin kowa ya san ƙaramar hukumar Gwale gurin kawo sauyi da ci gaba, domin Malam Aminu Kano haifafan Gwale ne, mai girma Profesa Hafiz Abubakar haifafan Gwale ne, Injiniya Abba Kabiru Yusufa haifafan Gwale ne, Ahmad Usman haifafan Gwale ne. Dukkan waɗannan wani ya gwamna, wani ya deputy gwamna, wani ya takarar shugaban ƙasa, kuma ba a taɓa barin Gwale a baya ba. Duk makarantun jihar Kano waɗanda ake amfana da su suna ƙaramar hukumar Gwale, wanda take nuna mana cewa Gwale gwal ce a jihar Kano kuma gwal ce a Najeriya.